Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Donald Trump ya amince ya rage barazanar harajinsa kan kayayyakin Japan zuwa Amurka. Ƙungiyoyin agaji sama da 100 sun yi gargaɗin cewa yunwa na ƙara ƙamari a zirin Gaza duk kuwa da ƙaryatawar da Isra'ila ke yi. A Najeriya, wasu dattawan arewacin ƙasar sun nuna damuwa kan yadda wasu sarakunan gargajiya da malaman addini ke tsoma baki dumu-dumu kan harkokin siyasa.
Kaga duk mai hankali ya ga yadda malamai suka zakalkale, kowane malami ko wata ƙungiyar malamai suna ɗan takara. Sarakuna sun zubar da martabarsu. Sarki baya da ra'ayin siyasa. Dole ne a yi matuƙa hanci.
To a Nijar, wata ƙungiyar fafutuka ta yi kira ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta gaggauta sakin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum.
A saki shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, bai kamata ba a riƙe shi dindindindin ba a mi shari'a ba. Kungiyarmu abun nan mun yi Allah wadda da shi, yan CNSP su yi maza maza su suke shi, ko in ba su suke shi haka a yi shari'a.
To duk kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na fara karanto labaran duniya. Amurka da Japan sun amince da wata yarjejeniyar kasuwanci inda Donald Trump ya amince ya rage barazanar harajinsa da kashi 25 na kayayyakin Japan. Yarjejeniyar ta samar da sassauci ga masana'antar kera motoci mai muhimmanci ga Japan tare da rage harajin zuwa kashi 15 cikin 100.
The announcement sent stocks in Japan and South Korea higher, led by
Wakiliyar BBC ta ce sanarwar ta sa hannayen jarin Japan da Koriya ta Kudu sun cira, musamman na kamfanonin kera motoci Toyota da Nissan da Honda. Mr. Trump ya ce Japan ta amince ta zuba jari a Amurka da kuma buɗe ƙofa ga kayayyakin Amurka. Ƙungiyoyin agaji sama da 100 sun fitar da wata sanarwar haɗin gwiwa inda suka yi gargaɗin cewa yunwa na ƙara ƙamari a zirin Gaza, duk kuwa da ƙaryatawar da Isra'ila ke yi.
The signatories include Doctors Without Borders, Save the
Wakilin BBC ya ce waɗanda suka sa hannu kan sanarwar sun ƙunshi har da ƙungiyar likitoci ta Doctors Without Borders da Save the Children da kuma Oxfam. Sun yi kira da a ɗauki matakin gaggawa domin ceto rayukan Falasɗina kafin a kai ga rasa sauran waɗanda za a ceto. Jami'an Isra'ila sun amince cewa an samu raguwar kayayyakin da suke shigarwa Gaza, amma sun yi watsi da abin da suka kira rahotannin farfaganda na yunwa, wato na yawan mutanen da suka mutu sakamakon rashin abinci. An tabbatar da cewa wakilin Amurka a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff zai tafi Turai a wannan mako domin tattaunawa kan tsagaita wuta a Gaza. Gwamnatin Amurka na fuskantar matsin lamba game da goyon bayanta ga tsarin raba abinci a yankin.
Pressed by the BBC that the approach, which bypasses the UN.
Wakilin BBC ya ce da BBC ta tambaye ta ko matakin na haddasa yunwa, mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce tsarin ya yi tasiri. Ta ci gaba da cewa hakan ya hana Hamas amfani da kayan agaji tare da bayyana masu adawa da matakin a matsayin abin ban mamaki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a Gaza na ci gaba da ƙaruwa. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Donald Trump ya zargi tsohon shugaban Amurka Barack Obama da cin amanar ƙasa. Donald Trump ya yi zargin ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a fadar White House, inda ake tambayarsa kan batun Jeffrey Epstein, wanda ya kashe kansa a gidan yari yayin da yake jiran shari'a kan laifin cin zarafi ta hanyar lalata. Mr. Trump ya yi zargin ba tare da hujjoji ba cewa Mr. Obama ne ya jagoranci yunƙurin alakanta shi da Rasha da kuma yin zagon ƙasa ga yaƙin neman zaɓensa na shugaban ƙasa a shekarar 2016. Ofishin Mr. Obama ya yi watsi da zargin na Trump, wanda ya kira wani yunƙuri na karkatar da hankalin jama'a. Trump dai na ci gaba da fuskantar matsin lamba daga magoya bayansa da ke son fitar da ƙarin bayanai game da Jeffrey Epstein. Dubban mutane a Ukraine sun shiga zanga-zanga mafi girma tun bayan da Rasha da wato ta kaddamar da mamayar ƙasar shekaru 3.5 da suka gabata. An haɗa gangami a cikin dare a Kiev da sauran manyan biranen ƙasar domin adawa da wata sabuwar doka da suka ce ta rusa 'yancin hukumomin da ke yaƙi da rashawa. Duk da zanga-zangar, amma shugaba Vladimir Zelensky ya amince da dokar cikin sa'o'i da majalisa ta amince da gagarumin rinjaye. Dokar ta ƙunshi dawo da haƙƙin kula da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa ƙarƙashin jagorancin wanda Mr. Zelensky ya naɗa a matsayin muƙamin siyasa. Tarayyar Turai ma ta bayyana rashin jin daɗinta da matakin. To.
Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tumatalla, sai kuma rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji tun a labaran duniyar, ƙungiyoyin agaji fiye da 100 sun yi gargaɗin kamarin mummunar yunwa a Gaza, inda mutane fiye da miliyan 2 ba su iya samun abinci. Ƙungiyoyin sun ce a halin da ake ciki yanzu hatta ma'aikatansu suna fama da ƙarancin abinci a Gaza. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Ƙungiyoyin agaji da suka fitar da rahoton mawuyacin halin da mutane ke ciki a Gaza sun hada da ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa da Save the Children da kuma Oxfam. Sun ce ma'aikatansu ba su da wani zaɓi illa su shiga layin neman agajin abinci tare da al'ummar Gaza, wani abu da ke sanya su shiga yanayi da za a iya harbe su saboda ƙoƙarin nema wa iyalansu abinci. Sun buƙaci a samar da tsarin rabon kayan agaji a Gaza ta hannun hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya. Isra'ila dai ta amsa cewa an samu raguwa da gagarumin rinjaye kan yawan kayan agajin da Falasɗinawa ke samu, amma ta musanta cewa akwai yunwa a yankin. Dr. Graham Grom babban likitan ƙashi ne a asibitin London, wanda kuma ya yi aikin agaji a Gaza a watan da ya gabata.
Colleagues send me messages each day telling me there is no food.
Ya ce a kullum abokan aikina na aiko mani da saƙon da ke sanar da ni cewa babu abinci.
2 days ago, a senior anaesthetist with whom I've worked for many years said exactly that.
Kwanaki 2 da suka wuce, wani babban jami'inmu ya shaida mini cewa babu abinci kwata-kwata, kuma ko da na tambaye shi yana nufin ko kaɗan babu, sai ya ce mini babu komai, asali ma cikin matsananciyar yunwa suke.
There is no food. And I asked him if he meant absolutely none. And is actually we are starving.
Wani rahoto da ma'aikatar lafiya ta Hamas ta fitar ya ce mutane fiye da 30 ne suka mutu a saboda tsananin yunwa a kwanaki 3 da suka gabata, lamarin da Isra'ila ta ce farfaganda ce kawai.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar. To a Najeriya, jam'iyyar APC ta mayar wa jam'iyyar PDP mai hamayya da martani kan cewa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu baya da farin jinin da APC za ta iya tallatawa 'yan ƙasar a shekarar 2027. Sai dai APC ta yi watsi da ikirarin na PDP, inda ta ce barnar da PDP ta yi ne har yanzu take kan gyarawa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Bayan kalaman na jam'iyyar adawa ta PDP, jam'iyyar APC mai mulki ta mayar da martani inda ta ce a yanzu dai PDP na halin rai kwakwai mutu kwakwai, abin da ke alamta cewa ba ta da wata moriya ko karsashin iya karɓar shugabancin ƙasar. Bangaren na APC ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na da goyon bayan 'yan Najeriya waɗanda suka aminta da tsare-tsaren ci gaba mai ɗorewa da gwamnatin APC ta fito da su. Malam Bala Ibrahim shine daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar ta APC.
A halin da ake ciki yanzu a rayuwa a Najeriya, bai kamata a ce jam'iyyar PDP tana da kunyar da za ta iya fitowa ta yi wa jama'a bayani. Jam'iyyar da ta shekara 16 tana tafka ta'asa, ta jefa ƙasa cikin wani hali na ha'ula'i, har jama'a suka yi ganganko suka juya mata baya. Kamata yi su san yadda za su kare da kunya. Barna ce aka yi shekara 16 ana yi, kuma har yanzu jam'iyyar mu ta APC ba ta yi shekara 11 ba a kan mulki. Ba za mu ce ga rana ko kwanan wata na sanda za a yi maganin wannan matsala ba, amma irin hoɓɓasan da ake yi ya sa muna ganin cewa ba za a kai tsawon shekarun da aka ana yi wa ƙasa ta'asa ba, za a gyara ta da ƙarfin Allah.
A cikin kalaman da jam'iyyar adawar ta PDP ta ambato abubuwa da dama da ke nuna kasawar gwamnatin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya kamata a ce 'yan ƙasar sun hana masa sake cin zaɓe, cikin su har da matsalolin tsaro da kuma bayan tattalin arziki. Ibrahim Abdullahi shine mataimakin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP na ƙasa.
Yanzu abin da ake magana shine koma baya da barazanar da talakan Najeriya ya gani a tattalin arziki da taɓarɓarewan harkar tsaro da hauhawan kayan abinci da sauransu. Wayannan su suka haddasa mummunan rashin tsaron da ake fuskanta a ƙasar nan. Idan suna ganin cewa ɗan Najeriya yana amanna da tsari da ko kamun da irin nasu, to me ya kawo fargaba? Me ya kawo shiga harkokin jam'iyyu su yi kane kane su tabbatar da jam'iyyu ba su samu kwanciyar hankali ba domin kar su fitar da jadawalin da za su karɓe mulki a wannan, saboda kada a samar da kwanciyar hankali a wayannan jam'iyyun domin kada ta samu barazana a zaɓe mai zuwa.
Daga cikin alƙawarin da gwamnatin APC ta ɗauka har da tabbatar da ɗan Najeriya ya samu sauƙi wajen sayen abubuwa, gashi yanzu farashin abinci yana sauka a ƙasa. Wannan ba abin ayaba ba ne?
Ko ana samun kasa na farashi, an dai riga an samu barazanan da ya riga ya duk wannan abubuwa na tabarewan harkan arziki da ci gaban kasuwanci, wannan gwamnati ne na APC.
Hakan dai na faruwa ne a lokacin da ake tunkarar manyan zaɓukan shekarar 2027, inda jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyun adawar ƙasar ke ci gaba da tsokaci akan kamun ludayin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, duk da APC na cewa bata makara ba kuma tana da yaƙinin manufofinta za su kai gaci. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai batun siyasar ne a Najeriya, inda yayin da yanayin siyasar ƙasar ke ɗaukar ɗumi gabanin zaɓen 2027. Wasu dattawa a arewacin ƙasar na nuna damuwa kan yadda wasu sarakunan gargajiya da malaman addini ke tsoma baki dumu-dumu kan harkokin siyasa. Alhaji Tijjani Zangon Daura na daga cikin dattawan arewacin ƙasar da ke ganin tilas sai sarakuna da malaman addini sun kaucewa shiga harkokin siyasa kafin su riƙe kimar su a tsakanin al'umma. A tattauna su da Yusuf Tijjani, ya fara da bayyana yadda yake kallon salon siyasar ƙasar yanzu da ta wato yanzu da shekarun kuma baya.
Siyasar yanzu ba ka haɗa ta da siyasar baya, because a da akwai mutunci, akwai ganin ya kamata, akwai kuma tunanin wane ne ya kamata ma ya je wakilci. Amma yanzu siyasar ta koma siyasa ce ta iyayen gida. Ni ina tsammanin wa'an suka ɓata tsarin siyasar gaba ɗaya bayan su 'yan siyasar, akwai maluma na addini, akwai sarakuna na gargajiya, da kuma tsarin mulkin da muke ciki.
Amma mai yiwuwa wasu ba za su yarda da kai ba, misali idan ka ce sarakuna da kuma malamai sun dagula yadda al'amarin siyasar take.
To amma kaga duk mai hankali ya ga yadda malamai suka zakalkale, kowane malami ko wata ƙungiyar malamai suna ɗan takara wanda za su ɗauka su kuranta shi, su hau kan mambari a zaɓe shi ko kar a zaɓuwa ne.
Su kuma sarakunan?
Sarakuna sun zubar da martabarsu. A da sarki abin tsoro ne. To amma da sarakuna yanzu, misali kwanan nan Janar Buhari ya rasu, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Duk mai biye-biyen social media ya ga yadda mai martaba Sarkin Daura 'yan baƙi suka je, misali na kurkusa ɗin nan, in ya dinga magana akan mutum da ya zo, in ɗan siyasa ne, sai ya gwada kamar duk duniya ba ɗan siyasa na kirki kamar shi, ba wanda ya kamata a zaɓa kamar shi.
Amma menene aibu misali idan an samu wani sarki ya nuna ra'ayinsa?
Sarki baya da ra'ayin siyasa. To bari in gaya ma wani abu da ɗan dame mu misali mutanen Daura. Kamun a yi zaɓen 2023, 'yan takara suna zuwa fadar Daura. Mai martaba Sarkin Daura ya fito ƙiri-ƙiri lokacin da Atiku ya je, ya gwada kamar ga wani gwarzon shi, ga wanda yake so a zaɓa. Abubuwa da wanda su mutane da yawa daɗi, ita kanta gwamnati a lokacin da bata ji daɗi ba. Sai ka shi 'yan kwanakin nan, kwana-kwanan, ana zuwa ta'aziyar Janar Muhammadu Buhari, Kwankwaso ya jefa da Sarkin Daura. Mutane da yawa sun gani har yana cewa yau kai ne magajin Buhari, mu yanzu muna so ma ko menene ƙasar nan ka zo kai gyara. Kaga bai kamata ya wannan maganar ba. To sai kwaram ga matar Tinubu ta je Daura. Sarki mai martaba irin Sarkin Daura, masarauta mai tarihi irin Daura wadda ake girmama a ƙasar Hausa, sarki ya fito yana faɗa shi a zaune da maruwa shi da fadawan shi, ya zama kamar maroƙi, ya ce in na faɗa ku faɗa ku amsa, na ce Tinubu 2027. Wannan abu ji daɗi ba ko kaɗan. Kuma a gaskiya dole ne a yi matuƙa hanci. Mu 'yan asalin Daura, mu jinin sarautar Daura, ya kamata mu zauna mu ga wannan mutumin gaskiya. Akwai magana da sarki ya kamata ya yi, akwai wacce sarki bai dace ba, in dai sarki sarki ne.
Aka gani a matsayin shi na uban ƙasa, watakila kalaman da ya faɗa wani abu ya hango ko ku hango ba.
O ya hango Tinubu shi zai ceci ƙasar nan, Tinubu shi zai gyara ƙasar nan a yanda arewa take ciki. Abin da ya hango, wannan magana ce wacce bai kamata shi ya ba, shi ba ɗan siyasa ba ne ba. Abin da yasa nake wannan maganar, ni da shi mun sha zama in ce mishi akwai abubuwan da sarki ya kamata ya faɗa da wanda bai kamata ya faɗa ba. Bari in gama da gaskiya, Sarkin Daura na yanzu ya ban damar cewa in yayi wani abu na ba daidai ba, ina iya mishi faɗa, amma a ɗaki. Na ce mishi ba za ka ji ba. Kuma irin wannan abin an yi sau ɗaya, sau biyu, mun je, ni ɗaya je, ni ɗaya na je da mutane wanda suka shafi masarautar Daura, mun gaya mishi bai canza ba. Ba muna yi ba ne dan shi, saboda gidan da masarautar da kujerar.
Wasu za su ce kamar ka zo kana kwancewa gidan sarautar zani a kasuwa.
Ai gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba.
Alhaji Tijjani Zangon Daura. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a shafinmu na intanet bbchausa.com. To gaba za mu ji halin da waɗanda suka tsira a mummunan hatsarin motar da ya rutsa da tawagar 'yan wasan jihar Kano ke ciki a kwanakin baya. Amma yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda wata ƙungiyar fafutuka mai neman ganin shari'a ta tsayu da kafafunta ta yi kira ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar da ta saki hamɓararren shugaba Muhammad Bazoum. Ƙungiyar ta shirya gudanar da jerin gwano na lumana a birnin Yamai a ranar 27 ga wannan wata domin neman a saki hamɓararren shugaban. Wannan kira na zuwa ne a daidai lokacin da ake cika shekara 2 da juyin mulkin da ya kifar da gwamnatin Bazoum. A tattauna su da Tchima Illa Issoufou, Abdurrahman Ide shine jagoran ƙungiyar kuma ya bayyana dalilansu na yin wannan kira.
Wannan abun da ya sa muka tambayi a saki shugaban kasa Muhammadu Bazoum, tunda mun gani kaman rikin shi ba bisa kaida ne suna nan ga riƙe shi ba. Kowanne 'yan kasa ne, zan shugaban kasa da kowane situwa ne haka, bai kamata ba a riƙe shi dindin dindin ba a mi shari'a ba. Wannan muka ce kungiyarmu abun nan mun yi Allah wadda da shi, kuma muna neman wurin wannan mutane yan CNSP su yi maza maza su suke shi, ko in ba su suke shi haka a yi mashari'a don mutane yan Nijar da mutanen da ba su cikin Nijar ba su san dan ne ana riƙe shi, da me ake zargin shi. A ɗauki shugaban kasa a riƙe shi wajen shekara ya wuce 2 ana na riƙe, ba a san bisa me a riƙe shi ba, ba yi shari'a ba, mutane suna diba ba yi magana. Dan mu muke ƙungiyar mu aikin shi ne, aikin mu ne haka, mu nemi inkin in kasan mu wanda sun shiga cikin wani hali.
Kamar yanzu ku me yasa kuka ce a gaggauta sakin shi ba tare da wani sharaɗi ba kuma?
Tun da ba bisa kaida ne ba. Kaida mene muna kiran kaida? Muna nema ne a yi mai shari'a. In laifi ke gare shi a yi mai shari'a, in kaso za shi a san wannan lalayin da ake jirgin shi, an yi shari'a an tabbata lalle laifi ne ya aikata su. In babu laifi kuma a sake shi. Ya yi zan minista, ya zan assembly deputy, ya zan shugaban kasa. Kenan ba haka ne ana riƙe shi ba kamar dai bai da inki komi, wannan ba daidai ne ba. Mun gani lokacin da Salou Djibo ya ma Tanja coup d'etat, ko da shi Tanja dottijo ne, amma dai sai da Salou Djibo ya riƙe shi ya kai shi kaso kalo, ya yi shekara wajen 2 bayan wannan an mai shari'a an sake shi. Shine muna nema in da laihi a tai a yi mai shari'a, in ba da laihi a sake shi.
Wasu na zargin kamar akwai wasu da suka saye ku kuke wannan farfagandun ta nema a saki shugaba Muhammad Bazoum.
Wannan shugai duk abun da suke so, ai akwai Allah, Allah shine masani, ya sani in wani ya bani dala guda in tai wannan aikin nan tsakani da shi da Allah, Allah yana hudo gaskiya.
Kun ajiye takarda ta neman izinin gudanar da jerin gwano na lumana da taron gangami a ma'aikatar magajin gari. Wace amsa kuke tunanin za su baku?
Dole ne su yi muna amsa. Muna tabbatar cewa kuma wannan abin nan da muka ajiye takardar nan za su ba mu inki mu yi taya, tunda bankin neman saki shugaban kasa akwai ka'idodin muka saki, muka ce sojojin mu nan a ba su kayan aiki. Mu da muna nemo a ba sojojin mu kayan aiki, muna nemo kuma a tabbatar da justice social, ya tabbata shari'a, ya tabbata cikin ƙasar mu, ya ne za su hana muna. Babu wani tashi tashi hankali, kuma muna neman wurin su masu taimaka muna, su kama muna jami'an tsaro, su kama mun dan mu wannan tayya bisa kan kaida abin da ya fara da lahiya kuma ya kare bisa kan lahiya.
Abdulrahman Ide kenan jagoran wata ƙungiyar fafutuka a jamhuriyar Nijar. To hukumar kula da To hukumar kula da al'adu da ilimi ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ta ce matakin Amurka na ficewa daga hukumar abin takaici ne. Gwamnatin Trump dai ta fice daga hukumar ne bayan zarginta da nuna wa Isra'ila son kai da kuma mayar da hankali kan fannonin da ke haifar da rarrabuwar kai. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Wannan ne dai karo na uku da Amurka ke janyewa daga Hukumar Kula da Al'adu da Ilimi ta Majalisar Ɗinkin Duniya (UNESCO) wadda ke Paris, kuma karo na biyu ƙarƙashin mulkin Donald Trump. Tun a wa'adin mulkin Trump na farko ya janye ƙasar daga hukumar, sai dai ƙasar ta nemi dawowa bayan shekara 5 a lokacin gwamnatin Joe Biden.
Ana sa ran wannan matakin na janyewa zai soma aiki daga ƙarshen watan Disamban 2026. Shugabar hukumar Audrey Azoulay ta ce matakin Amurka bai zo musu da mamaki ba, kuma hukumar ta shirya wa hakan. Sai dai ta ce duk da haka matakin sake ficewar Amurka bai musu daɗi ba. Wata kafar yaɗa labarai a Isra'ila mai suna The Times ta ruwaito ministan harkokin wajen ƙasar Gideon Sa'ar a shafinsa na X yana jinjinawa matakin Amurka, inda ya ce suna maraba da hakan kuma mataki ne da ya kamata a ɗauka domin tabbatar da adalci da kuma 'yancin Isra'ila na a yi mata adalci a Majalisar Ɗinkin Duniya. Shi kuwa Li Haidong, Farfesa a jami'ar koyon harkokin ƙasashen waje da ke China, ya ce wannan matakin na ficewa daga UNESCO na nuna halin son kai da Amurka ke nunawa ga bukatunta. Idan abu ya daidai da bukatunta, za ta nuna muhimmancin majalisar, amma a lokacin da bai yi daidai ba sai ta ajiye ta a gefe. Lee ya kuma ce hakan na nuna ƙoƙarin da Amurka ke yi na lalata duk wani tasiri da Majalisar Ɗinkin Duniya ke da shi da ma wasu ƙungiyoyin ƙasashen duniya. A cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters, a wa'adinsa na farko, Trump ya fice daga UNESCO da Hukumar Lafiya ta Duniya (WHO) da Kwamitin Kare Haƙƙin Bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya da Yarjejeniyar Sauyin Yanayi ta Duniya da kuma Yarjejeniyar Nukiliya ta Iran. Daga bisani kuma tsohon shugaban Amurka Joe Biden a shekarar 2021 ya ɗauki matakin mayar da Amurka cikin UNESCO da WHO da kuma Yarjejeniyar Sauyin Yanayi. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a jihar Kano, wasu daga cikin waɗanda suka tsira a mummunan hatsarin motar da ya rutsa da tawagar 'yan wasan jihar sun roƙi hukumomi da su kai musu ɗauki don kula da lafiyarsu. A ƙarshen watan Mayu ne dai tawagar 'yan wasan suka yi hatsari a kan hanyar su ta komawa gida daga jihar Ogun a Najeriya bayan sun halarci gasar wato ta ƙasa National Sport Festival. Lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutum 22 tare da jikkatar mutane da dama. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahardin Lawan ya aiko mana.
Bayanan da na tattaro na cewa cikin 'yan wasan motsa jiki tara 'yan jihar Kano da suka ji rauni cikin hatsarin, an sallami bakwai daga cikinsu daga asibiti, amma akwai mace guda da har yanzu tana asibiti tana jiran a yi mata aiki a kafarta. To sai dai ta shaida min cewa ta fara shiga damuwa saboda jan kafar da ake yi kafin a yi wannan aiki.
To ni yanzu ban san abin da ya sa har yanzu ba a yi ba, amma CMD ya shaida ni wai za a yi aiki din, wai yana son exercise patient, wai yana bin protocol.
Wato ki yi haƙuri, yana bin wasu tsare-tsare haka.
Sai in an gama abubuwa wai dole za a yi mun aiki din. To shine ya sa har yanzu ina a nan asibitin.
Amma yaya jikin naki kuma ya girman ciwon na ƙafar taki yake haka?
Ciwo din nanawa a cikin yake, ba a waje ba ne, a cikin ne. Wallahi na gaji. Ni ban san abin da ya sa har yanzu ba a yi mun aiki din. Amma da Allah a taimaka min. Kusa wata 2 yanzu, ni dai yanzu ga kafa na ba zan koma aiki da shi ba, abin da zan iya da shi. Don Allah su taimaka min. Gwamnati ya taimaka min.
Amma kamar kuɗin aikin ya kai nawa ne haka, yana da yawa haka sosai ko me kika sani game da batun kuɗin aikin?
Mun je Dala aka ba kuɗin aiki ɗin, an ce wai miliyan 2 da wani abu a sama haka. Kuma kafa ɗin kamar yana ɗan mutuwa ko menene, yana ɗan zama siriri haka, yana ɗan ragu, yana ɗan ragu haka. Kar je kuma a ce wai abun ya daɗe an samu wani matsala kuma. A taimaka mu kar a samu wani matsala a kafa ɗin.
To sai dai cikin waɗanda aka sallama ɗin ma akwai mutum guda da yake kukan yawan ciwon kai saboda buguwar da ya yi.
Gwamnati ta ce za a ba mu magani a duk abin da ya dace game da wannan accident da muka yi. To, an babba mu abin dai da aka ba mu, mu dan warware, suka rubuta mana sallama. Dan akasari ma scanning ɗin da suka ce za su yi ma wallahi ba su yi min ba. Mun dai na gadon bayana da kafaɗata.
Amma ba a mun scanning na kai ba. Akasari ma yanzu shine yake damuna a kullum ta Allah, domin ko aiki ban fara fita ba har gobe, kuma ga abin da aka ba mu ya ƙare. Sai jita jita ake cewa an ba da kuɗi, an ba da kuɗi, duk wanda ya zo ya dinga magana an ba mu kuɗi. Wallahi eh, tabbas an ba da kuɗi, amma ba mu ake ba wannan kuɗin ba, mamatan wanda suka mutu, iyalan mamatan aka ba. Mu da ba mu da lafiya, wanda aka ba mu 500,000 ɗin nan ne dai tun a asibiti, kuma wannan kuɗin ya kusa ƙarewa, kuma mun dawo gida har yanzu muna fama da magani.
Hukumar kula da harkokin wasanni ta jihar Kano ta ce gwamnatin jihar ta yi rawar gani wajen kula da marasa lafiyar har aka sallame su. Alhaji Ibrahim Umar, shugaban hukumar, ya ce akwai gwaje-gwaje da ake yi mata, shi yasa aka samu jinkirin yi mata aiki.
An mata test test don a tabbatar da cewa dole sai an yi wannan aiki. Sun faɗi kuɗin da ya kamata a caja. Yanzu abin da ya rage, muna jira a kawo test na ƙarshe wanda daga nan za a kai ta a je a yi mata aiki.
Alhaji Umar ya ƙara da cewa a iya saninsa sun umarci duk waɗanda aka sallama daga asibiti cewa duk wanda ya ji wani abu a jikinsa to ya sanar da hukumar don a ɗauki mataki na gaba. To sai dai duk da haka da dama na ganin akwai buƙatar gwamnatin jihar Kano ta bibi wannan al'amari don tabbatar da ikirarin da hukumar ta yi. 'Yan wasan dai sun gamu da mummunan hatsarin mota ne suna dab da shiga birnin Kano a ƙarshen watan Mayun shekarar nan, inda mutum 22 suka rasu. Har ma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya sauya sunan cibiyar horar da harkokin wasanni ta jihar zuwa sunayen tawagar 'yan wasan domin tunawa da su. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To idan kun biyo mu a shirinmu na hantsi za ku ji damuwar da masana ke nunawa kan hatsarin rashin kula da haƙƙin 'yan sanda musamman bayan zanga-zangar tsoffin 'yan sanda a Najeriya. Yanzu ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Tawagar ƙwallon ƙafa ta mata ta Najeriya za ta buga wasan ƙarshe da mai masaukin baƙi Morocco a ƙarshen mako a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Super Falcons ta samu wannan matakin ne bayan da ta doke mai riƙe da kofin Afirka ta Kudu 2-1 a jiya Talata.
Sunana Nasiba Shehu Alhassan. Gaskiya wasan ya matuƙar ƙayatar da ni, domin kuwa na san damar insha Allahu mu za mu ci wannan wasan, kasancewar 'yan Najeriya mun na san mu da ƙwazo da kuma iya buga ƙwallon.
Ita kuwa Morocco ta kai wasan ƙarshe ne sakamakon doke Ghana da cin 4-2 a bugun fenalti bayan da suka tashi kunan doki 1-1 har da ƙarin lokaci. Mikel Arteta ya ce kakar ta mola da za a fara cikin watan gobe za a yi ta taɓurza, kuma ƙungiya takwas ne za su yi takarar lashe kofin Premier League. Gona na fatan ɗaukar babban kofin ta mola na Ingila a karan farko tun bayan 2020. Hakan ya sa take ta ƙara ƙarfin ƙungiyar da yin cefane. In ta amince za ta ɗauki mai tsaron bayan Valencia Christian Mosquera. Haka kuma Gona na fatan kammala sayan ɗan wasan Sporting Victor Gyökeres kafin ƙarshen makon nan. A sanyin safiyar yau Barcelona za ta gabatar da Marcus Rashford gaban magoya baya, wanda zai buga mata wasannin aro zuwa ƙarshen kakan nan daga Manchester United. Barcelona ta amince za ta biya albashin Rashford wanda ya zabtare kaso 25 cikin 100 daga ciki. Haka kuma cikin kunshin yarjejeniyar ƙungiyar Spaniya za ta iya sayan shi sama da fam miliyan 30, kwatankwacin sama da naira biliyan 62, idan ya taka mata rawar gani. Wanda yake na biya ƙwallon tennis a duniya Carlos Alcaraz ya bi sahun fitattun 'yan wasan da ba za su buga Canadian Open ba da za a fara a makon gobe. Ɗan gasar Spaniya ce yana son ya huta bayan raunin da ya ji a wasan ƙarshe da Jannik Sinner ya doke shi lashe Wimbledon Open. Alcaraz mai shekara 22 ya ɗauki Italian Open da French Open da kofin Queen's Club daga nan Sinner ya taka masa birki. Bayan cin wasan tennis karo 22 a jere sannan ya rasa kofin da yake da shi biyu a jere a All England Club a farkon watan nan.
To a gaida Muhammad Abdu, kuma sai ku biyo mu a shirin hantsi domin jin cikakken labarin wasannin.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, shafinmu na intanet na kunshe da sabbin labaran da muka wallafa, kuma babban labarinmu a shafin na cewa yadda mutum huɗu suka mallaki rabin dukiyar Afirka. Wato akwai kuma illar da noman shinkafa ke yi ga muhalli, akwai ƙungiyoyin agaji sun buƙaci a gaggauta tsagaita wuta a Gaza. To da haka muka kawo ƙarshen shirin, sai nan da minti 30 za mu dawo a shirinmu na hantsi. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya tsara shirin, sai kuma Ahmad Wakili da ya haɗa ni da ku, ni Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.